Yaro.
Gwauran giwa mai cika Amadu Gulbi mai haɗa yaro.
Gwauran giwa mai cika daji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ita ce fitowa ta tara, kuma a wannan fitowar za mu je sake waiwaye adon tafiya. Yau shekaru 3 kenan cir duk wani ɗan makaranta a garin Katsina wanda ke makaranta ta gaba da sakandare, ko a jami'a, ko a kwalejin kimiyya, ko a kwalejin ilimi, ko kowace irin makaranta yake yi, in dai ta gaba da sakandare ce, kuma ɗan jihar Katsina ne, yau shekara 3 bai ga ko sisin kwabo na tallafin ilimi ba, wato scholarship. Tsakanin zango na shekara 2015 da zango na shekara 2016, academic year, ɗalibai 49,700 aka tantance daga ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. An tantance su, an tabbata sun samu gurbin karatu, an tabbata suna karatun nan, an tabbata 'yan jiha ne, an tabbata suna da abin da ya kamata a ɗauke su da shi a makaranta, kuma an tabbata suna makarantar nan. An tantance su, an ɗauki sunayensu. Local government by local government. Bakori tana da 'yan makaranta 2,215. Batagarawa na da 1,116. Batsari na da 989. Ɓaure na da 578. Bindawa na da 859. Charanchi na da 771. Ɗandume na da 674. Ɗanja na da ɗalibai 991. Ɗan Musa na da 915. Daura na da 2,706. Dutse na da 429. Dutsin-Ma na da 2,183. Faskari na da 1,410. Funtuwa na da 4,748. Ingawa na da 869. Jibiya na da 1,160. Ƙafur na da 1,964. Kaita na da 769. Ƙanƙara na da 1,464. Kanke na da ɗalibai 1,623. Katsina suna da 8,634. Kurfi na da 1,066. Kusada na da 426. Mai'adua 591. Malumfashi 2,897. Mani 1,094. Matazu 809. Musawa 1,365. Rimi 1,071. Sabuwa 548. Safana 780. Sandamu 685. Zango 718. Jimillar ɗalibai 49,760 a zangon ƙaro ilimi na shekara 2015, 2016. A zango na 2016, 2017 akwai ɗalibai 32,586 a ƙananan hukumomi 34. A zango na shekara ta 2017 zuwa 2018 akwai ɗalibai 33,417. A zango na shekara ta 2018 zuwa 2019 akwai ɗalibai 48,860. Wa'annan ɗaliban, in ka ɗauki na farko, ba a biya su tallafin ilimi ba wanda jimillarsa ta kai naira miliyan 629,327,700 na zango 2015, 2016. Zango na 2016, 2017 suna bin biliyan 1 da miliyan 45 da dubu 446 da 740. A zango na 2018 Zuwa 2017 zuwa 2018 suna bin kuɗi miliyan 423 da dubu 119 da kobo 40. Zango na 2018 zuwa 2019 suna bin biliyan 1 da miliyan 247 da 664 da 740. Wannan ɗaliban shekara 3, wasu ma suna zango na ƙarshe sun kusa gamawa, ba a ba su ko sisin kobo da tallafin ilimi ba. Wala Allah saboda manya-manyan jami'an gwamnati wanda haƙƙi ya rataya a kansu su biya wannan kuɗi, suna ganin ba sai sun biya ba saboda 'ya'yansu suna makarantu masu zaman kansu, 'ya'yansu suna ƙasashen waje, wasu suna manyan-manyan makarantun Najeriya masu zaman kansu. Saboda kai menene za su damu a kansu a kai? Suna ganin cewa yaran nan 'ya'yan talakawa ne, talakawa kuma ba su da murya, ko ba a biya ba, ba abin da zai biyo baya. Shi ma wannan abin yana da asali. An ce babu kuɗin biyan scholarship ba dan babu ba ne ba. A'a, gwamnatin da ta wuce ta Ibrahim Shema, a ƙoƙarin yin tanadin kuɗin da za a riƙa biyan 'yan makaranta irin wannan tallafin na scholarship, ta ware kuɗi biliyan 5, ta je ta sayi hannun jari, kuma ta sayi takardar alkawari ta Central Bank, Treasury Bill na biliyan 5. Daga abubuwan da ake samu na kuɗin shiga, daga nan ake ɗan ɗora wani abu a biya mutane, a biya yara kuɗinsu. Hawan wannan gwamnatin, a takarda rubutatta inda wa'annan kuɗin suke, Science Board suke, Science and Technical Board, aka aika musu da takarda cewa wa'annan kuɗin na ajiya, wa'annan treasury bills gaba ɗaya za a saida su, kuma ma an saida su. Sannan za a ba da ayyuka a ƙarƙashin wannan board. An ba da ayyukan nan da kuɗin nan gaba ɗaya wanda aka yi ajiya na scholarship. Babu sauran ko kobo a wurin nan. Shi yasa babu kuɗin da aka yi tanadi don a biya 'yan makaranta kuɗinsu na scholarship. Wannan ya samo asali ne saboda babu wani alkawari da mutane suka ansa hannun 'yan siyasa. Da ana zuwa a alkawari, a yarjejeniya, a rubuta, a je kotu, a sa mata hannu, da ba za a irin wannan baɗalar ba, ba za a irin wannan cin amanar ba, ba za a irin wannan yaudarar da renin wayo ba. Yanzu dai dubban ɗalibai a jihar Katsina, wanda mu ilimi aka samar da shi jihar Katsina, dubban ɗaliban nan rashin biyan su wannan kuɗin ya shafe su ko ta wata hanya ko ta wata hanya. Ba mamaki wasunsu ma, an na tabbata akwai su, sun fita daga makarantar nan, iyayensu ba su iya biyan kuɗin makarantar nan. Wasu su sun kwana ba su ci abinci ba, wani ya kwana bai ci ba, wani ya yini bai ci ba, wani ya yi awa 24 bai ci ba, wani bai iya sanya riga sau ɗaya ya wanke ta, sai ya sa ta sau uku, sau huɗu, sau biyar saboda bai da kuɗin sabulu. Wani sai ya ari buroshin, sai ya abi man goge baki hannun wani. Wanda cin ɗaliban nan sai an ba shi tallafi na sabulun wanka. Dama irin waɗannan 'yan kuɗaɗen da suke amfani da su a rufa ma juna asiri a yi karatu. An hana kuɗin nan shekara 3. Tambayar farko shine, shugabannin Katsina wanda Allah ya ɗora mu wannan haƙƙi, dan Allah me za ku gaya ma Allah ranar lahira? Anya ko kuna kwanciya ku yi bacci da saleba? Anya kuna ganin hakkin yaran nan ba zai kama ku ba? Anya kuna ganin ba za a mau kamun kaza irin ta kuku ba, kamu daga Allah? Anya kuna ganin ranar lahira kuna irin za ka gaya ma Allah? In dai za ku iya sai mu mai girma gwamna mota wadda bindiga ba ta hudawa ta miliyan 250, in za ku iya sai mu kwamishinoni sababbin motoci wanda kuɗin da aka sai motocin na hankali baya ɗauka, in za ku iya sai ma kwamishinoni sababbin motoci, don Allah, don girman Allah, ya aka zuciyarku bata gaya muku cewa ku biya ɗan wannan kuɗin wanda bai taka karya karya ba? Kuɗin nan gaba ɗaya ba su kai biliyan 3 ba. Biliyan 3 kuma tukwici ne a irin watan da ake ma dukiya. Sai dai abin mamaki, wai an ce ba a biya scholarship ba saboda babu kuɗi. To sai ga takarda wadda ta nuna cewa rana ta cikin wata na 10 Shekara ta 2018, sai gashi an fitar da kuɗi miliyan 249 da dubu 595 da naira 637 da kobo 50. Da sunan mi? Da sunan za a baiwa special advisor, ko kuma an ba special advisor Department of Higher Education. Saboda mi? Saboda a kai kuɗin nan Scholarship Trust Fund a biya 'yan makaranta kuɗinsu na scholarship. Kuma kuɗin nan, abin mamaki, maimakon a ɗauki kuɗin nan a je a sanya a cikin wannan Scholarship Trust Fund, wallahi sai kuɗin nan suka ƙare a cikin asusun ajiyar wani wanda yake gab ƙudda ƙudda gwamna da gwamnati, a asusun ajiyar gwamnati wanda ke Jaiz Bank. Kuɗin nan ba su shiga, ina ƙara maimaitawa, a wannan rana, a wannan watan, a wannan shekarar ba su shiga asusun Scholarship Trust Fund ba na Katsina, kuma an fitar da su sun shiga cikin asusun ajiya na wani jami'in gwamnati wanda ke ajiya a Jaiz Bank. Banda shi, an fitar da wasu kuɗaɗen da sunan dai ita wannan scholarship ɗin nan. Abin tambaya shine, ina wa'annan kuɗin suke? Me ya haɗa jami'i mai zaman kansa da a sa mai kuɗin scholarship a cikin asusun ajiyarsa wanda ke Jaiz Bank? Shin idan an ce an saki kuɗi na scholarship a biya 'yan makaranta scholarship ɗinsu, shin kuɗin nan kamata ya a kai su asusun ajiya na scholarship ko kuwa a sa su a cikin asusun ajiya na wani wanda bai da alaƙa da scholarship? Mutanen jihar Katsina, dattawa da yara, maza da maza, maza da mata, wannan shine irin salo wanda aka ɗauko, wanda ake ƙoƙarin hana ma 'ya'yanku yin karatu. Duk wanda bai karatu ba ya zama ɗan kallo. Ɗan kallo ba a shawara da shi. In za a kashe dukiyar ɗan kallo, ba a shawara da shi. In za a zalunce shi, ba a shawara da shi. Ɗan kallo bai da murya. Wanda bai da murya bai da rayuwa ingantatta. Wanda bai da rayuwa ingantatta, so ake zama ɗan daba, ɗan shalisha, ɗan kafso, ɗan wiwi, yadda idan zaɓe ya zo a gushe masa da hankalinsa, a ba shi ‘yan ƙanana ƙananan kuɗi, a ba shi kayan shaye, ya kashe na kashewa, ya karya na karyawa, wanda zai ji ma ciwo ya ji masa, ya firgita masu zaɓe, ya ƙwace akwatin zaɓe, yadda wanda ya ɗauki ɗawainiyarsa ya ce ya ci zaɓe a cikin sauƙi. Mutanen jihar Katsina, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku jajirce, ku daure, ku ta addu'a. Ana karɓar addu'a wanda aka zalunta ko ake ci gaba da zalunta. Shi ko da bai addu'a ba, a matsayin shi na wanda aka zalunta, Allah ya riga ya isa masa. Allah shi ne wakilinsa, Allah shi ne fiyayyen wakili. Kai wanda aka zalunta baka da fiyayyen wakili sai Allah. Ka yadda Allah zai wakilce ka, kuma yana wakiltar ka, kuma insha Allahu Allah zai kawo mana mafita. Allah zai kuɓutar da mu, Allah zai taimake mu, Allah zai kare mu. Gare shi muka dogara, kuma mu miƙa dukkan al'amuranmu zuwa gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaro. Gwamnan giwa mai cika a mace gulbi.